أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Lahadi, 7 ga watan 6 Jumada al'ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 8 ga watan 12 Disamba shekara ta 2024 miladiya. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Bulugul Maram na Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, wanda muke kawo muku a wannan masallaci mai albarka na Life Camp a nan garin Abuja. In ba ku manta ba, muna littafi wanda ke magana akan jihadi. Mun ji hadisai da dama waɗanda suka nuna mahimmanci na jihadi da darajar jihadi da kuma yadda ake yin jihadi da manufa ta yin jihadi da ladubban da ya kamata a kiyaye wajen jihadi da duk wasu abubuwa da suke da alaƙa a wajen jihadi, wanda dukkansu an tsakuro su a cikin hadisai da abubuwan da suka faru a yaƙuƙuka na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam suka rawaito muna ɗaya bayan ɗaya akan cewa lalle ga da ya gudana, ga da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da al'amarin jihadi. A yau za mu tashi hadisin Auf ibn Malik, hadisin Auf bin Malik. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malik ya ce وعن عوف بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قضى بالسلب للقاتل، قضى للسلب للقاتل. رواه أبو داود وأصله عند مسلم. Wannan hadisi na ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ana ce mashi Auf ɗan Malik. Allah ya ƙara mashi yadda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hukuncin duka kayan mayaƙi, shine as-salb, lil qatil, ga wanda ya kashe shi. Me ake ce ma as-salb? As-salb muka ce kaya, duk abin da mayaƙi ya zo da shi tun daga hular kwano har Takobi da takobin shi da silke ɗin shi da dokin shi da kayan shi, duka dai kayan da ya zo da su, su ake ce ma as-salb. Abinda aka tuɓe aka ba ya zo da shi, sai a tuɓe wannan wanda ya kashe, sai a ba musulmi. Mun ji wannan ko? Wannan kenan a wannan hadisi wanda Imam Abu Dawud ya ruwaito hadisi ya kawo a cikin sunan nashi, hadisi na 2719. Imam Muslim ya kawo shi hadisi na 1753. To mun ji wannan hadisi. A Malam ya ce asalin shi a cikin Sahihu Muslim yake. Hadisi ne mai tsawo, kun gane ko? Aha, hadisi ne mai tsawo, amma malam ne ya takaita shi domin kai ga mahallin shahid. Mun fahimci wannan? To sai mu karanta hadisi na biyu. Idan muka karanta, idan shi na da alaƙa da na farkon, sai mu yi bayani akai. Na biyu, wa an Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu fi qissati qatl Abi Jahal قال: فافتدراه بسيفيهما حتى قتلاه، ثم انصرفا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخبراه، فقال: أيكما قتله؟ هل مسحتما سيفكما؟ قال: لا. قال: فنظر فيهما فقال: كلاكما قتله. فقضى صلى الله عليه وسلم بسلبه لمعاذ بن عمرو بن الجموح. متفق عليه. Wannan hadisi wanda Abdurrahman ibn Auf ya ruwaito ya kawo na waje a mashi magana ya dame mu mitin ne, to shikenan, it's okay. Muna ji ko? Daga Abdurrahman ibn Auf. No, dawo mala kaji. Daga Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin zaratan sahabbai waɗanda kada ku manta yana cikin masu dukiya a cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin al'asharatul mubashshiruna bil janna, babba ne a cikin sahabbai. Kissa ce gwanin ban sha'awa. To nan ya ce wannan magana game da ƙissa ta Abu Jahal. Kun gane ko? Mama Ali ko kusa malam? Kuna ji ko? Ga ƙissa Abu Jahal, kashe Abu Jahal. Ƙissa kashewa Abu Jahal. Waye Abu Jahal? Abu Jahal ɗaya daga cikin manya-manyan Ƙuraishawa ne waɗanda suke zartar da hukunci, suke faɗa a ji a wancan lokaci tun kafin zuwan musulunci a garin Makka. Manya-manya ne. Ana ce mashi sunan shi Abdullah, sunan alkunya ɗin shi shine Abul Hakam, ana mai laƙabi da Abul Hakam. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mashi suna daga Abul Hakam ya kira shi Abu Jahal. Saboda me? Saboda irin jahilci, aiki na jahilci a matsayin shi, a darajar shi, bai kamata ce yana shi ba. Amma haƙiƙanin koyin shi shine Abul Hakam. Abu Jahal da shi da Abu Lahab sun cutatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba kaɗan ba. To shi wannan Abu Jahal, lokacin da aka je yaƙi na Badar, Abdurrahman ibn Auf yake faɗa, yace yana tsaye sai ya ga wasu matasan yara su biyu, ba su san ma Abu Jahal ba.
Ila lokacin da aka hijira su sun ba su ƙarasa sanin shi ba. Suka ce nuna musu waye Abu Jahal. Mun gane? Sai ɗaya daga cikinsu ana ce mai Mu'az bin Amr ibn al-Jamuh. Muna ji ko? Ya sirranta mai ce idan ni gan shi ba wanda yake target ɗina in ba shi ba in kashe shi, saboda irin yadda ya cutatar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda kishi da annabi. Shi ma wani Mu'awwaz bin Afra, ko shi matashi ne, suna tsara haka, shi ma ya ce in ya gan shi ya samu sa'a shi zai kashe shi. Shine babban target ɗin shi a wannan yaƙi. A nan da aka zo ana yaƙi ana yaƙi, suka gan shi ko suka samu sa'a shi, shi Mu'awwaz bin Afra ya samu takobi ya abin nan nashi faɗi. Mu'az ibn Amr al-Jamuh ya zo ya mashe ya sare shi takobi, wanda takobin shi wannan sarin nashi shi ya ƙarasa shi, kuma shi ne duka wanda sara wanda haƙiƙani ya kashe shi. To da aka zo suna murna, sai suka zo suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane su ya zo ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kashe Abu Jahal. Mu'az ya ce ya kashe Abu Jahal, Mu'awwaz ya ce ya kashe Abu Jahal. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun shafe takobinku daga jinin kashe? Suka ce a. Ya ce ku kawo takobin. Suna kawo, Annabi ya duba duka takobin kowa, sai ya ce dukkan ku ku biyu ɗin nan ku kuka kashe Abu Jahal. Muna ji ko? Kuna jin wannan? Ku kuka kashe Abu Jahal. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wannan kayan da Abu Jahal yake ɗauke da su, dan idan an za a je jihadi, za a je yaƙi, su kafirai suna alfahari su sa hadda zinari, su sa abin nan, ana ɗagawa, ana jin izza. Ya ce a ba Mu'az ibn Amr ibn Jamuh. Duk da cewa Annabi ya ce su biyu suka kashe shi, kuma mun ga hadisin farko, ko ba haka ba, na Auf ibn Malik cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci ga duk wanda ya kashe a mayaƙi domin kwaɗaita suwa a bashi wannan kayan da yake ɗauke da su da komai nashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Abdullahi ibn Mas'ud, ya ce je ya duba mashi me Abu Jahal yake ciki. Ana zuwa ya gane shi na cikin jinin shi bai ida mutuwa ba, sai yake tambayar shi yake cewa me labarin, yana cikin wahala fa da abin nan, ya ce me labarin yaƙi da ake ciki, mu muka ci nasara ko kuka ci nasara? Ya kai mai kiwon tumaki, duk da yana cikin wannan hali, amma sai ya yi walaƙanci. Wannan zai nuna maka ko a yaƙi na zamani abin nan za a gani a fina-finai ana in tun ya san tashi ta ƙare da zagi da komi, ya tofa yawu ga, kun gane ko, dan ma dai a kashe shi abin nan. Abdullahi ibn Mas'ud ya aza ƙafar shi akan abin nan kan Abu Jahal, ya jijjige kan shi, ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dan shi tabbatar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa lalle Abu Jahal fa an gama da shi. Wanda inda ba dan musulunci ba, da wannan irin ɗagawa da izza da girma na Abu Jahal, wane Abdullahi ibn Mas'ud wanda ke kiyo na tumaki, ƙananan dabbobi, talaka irin Abdullahi ibn Mas'ud, sai gashi yau ya aza ƙafar shi akan wuyan Abu Jahal, ya ida jijjige kanshi ya kawo mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal izzatu lil Islam. Da aka yi haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki takobin Abu Jahal ya ba Abdullahi ibn Mas'ud.
To wannan, a wannan hadisi shine Abdullahi Abdurrahman ibn Auf yake hikayanto muna, ya ɗauko wani ɓangare na wannan hadisi, yake cewa ga ƙissa Abu Jahal, kashe Abu Jahal. Ƙala, ya ce, faftadarahu, shi wannan Mu'adh ibn Amr al-Jamuh da Mu'awwadh bin Afra suka yi gaugawa bi sayfihima, da takobinsu, suka kai ɗauki, hatta qatala, har suka kashe Abu Jahal. Sun man sarrafa ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka juya suna gaugawa suka je wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, suka bashi labari. Fa qala, annabi ya ce, ayyukuma qatalahu, cikin kuwa ya kashe shi? Hal masahatuhuma sayfakuma, shin kun abin nan kun shafe takobinku, kun goge takobinku? Qala la, suka ce a'a. Qala, annabi ya ce, fa nadhara fihi ma, ya duba takubban su. Fa qala, annabi ya ce, kilakuma qatalahu, ku biyu din ko kashe shi. Faqada sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci bi salabihi, da kayan shi na yaƙi, li Mu'adh ibn Amr al-Jamuh, ga Mu'adh ibn Amr al-Jamuh. Wannan hadisi muttafaq alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito shi, hadisi ne gangara ingantacce. To akwai darussa kamar da na ambata. Darasi na farko shine wannan yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikima ta tafiyar da al'umma, sawa'an ta siyasa ta al'umma baki ɗaya ko ta siyasa ta jihadi particularly. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokaci yana sanya a wato motive muhaffiz, abin da zai ƙara maka kwaɗayi cewa duk wanda ya kashe wani shi yake da abin nan nashi. Wannan baya hana ladar da kake da ita, baya ɓata niyyarka. Malamai suka ce kamar musabaka, duk wanda ya yi har da alƙur'ani, har da alƙur'ani ana yin tafi sabilillahi, saboda Allah, saboda samun babban rabo gobe kiyama. Amma babu laifi a yi musabaka domin mahardata alƙur'ani ya sa ya zama motive gare su na su tashi su kyautata alƙur'ani, su kyautata har da ta alƙur'ani, saboda su samu rabo biyu na nan duniya da gobe kiyama. Fala tansa nasibaka minad dunya, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. To haka babu laifi a sa musabaka ga al'amari na me, na lahira. A zo a sa musabaka a ce duk wanda ya hardace arba'una hadis shina da 300,000, wanda ya yi na biyu yana da 250,000, wanda ya yi na uku yana da 200,000. To shine wannan annabi ya sa motive, kuma kaga suka yi ƙoƙari suka ganin cewa bari su tafi wannan babban aduwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam su gama da shi. To a nan jama'a, idan aka zo aka saka musabaka, aka saka wannan competition tsakanin musulmi, ƙa'ida ta farko, wanda ya sa competition, su waɗanda za su yi participating a competition ba su za su sa kyauta ba. Idan suka sa kyauta tsakanin su, kai ka kawo kaza ne kawo kaza, wanda ya ci shi doka, ya zama caca. Sai dai wata hukuma ko wani ya saka, kun gane ko, kuma ba tare da sun yi participating na ba da kuɗi ba. Ba kamar cacar da ake ba, wanga ya kawo, wanga ya kawo, sai a ce wane ya ci, su tara miliyan 10, wanda ya ci a ɗauki 500,000 a bashi. Irin su Bet Naija da irin waɗannan cacocin na abin na zamani. Har wa yau ga ƙa'ida ta musabaka, competition, idan aka yi competition, kun gane, aka zo kunnen doki, aka kasa gane waye, ko maki ya zo ɗaya, to abin da aka saka a competition ɗin nan, idan yana rabuwa za a raba musu, in bai rabuwa za a yi musu ƙuri'a. Kun ji wannan? Dama ƙuri'a ana yin ta ga abu hakki na mutane biyu zuwa sama, sannan bai rabuwa su yi sharing. To sai a yi ƙuri'a guda ya ɗoka, amma abin da ake sharing shi wanda za a raba, wanda ana iya sharing ɗin shi.
To in abin nan da aka saka bai rabuwa, to nan sai a yi ƙuri'a. Amma in yana rabuwa, ba za a yi ƙuri'a ba, sai a raba. Kun gane ko jama'a ko? To wani zai tambaya ce, to ya aka shi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yabba Amrin al-Jamuh, yabba Mu'adh ibn Amr al-Jamuh wannan kayan, ba a ba Mu'awwaz, yayin da Annabi da kanshi ya ce ku biyu kuka kashe shi? Aka ce lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo mashi, suka kawo mashi takubban su, da kuma abin da ya faru da aka kawo kanshi abin nan, cikin hikima ta Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane cewa haƙiƙa ne wanda saren shi ya kashe, wanda shine tasiri haƙiƙani na kashe Abu Jahal, shine wa? Shine wannan Mu'adh ibn Amr ibn Jamuh. Kun gane ko? Wanda ya kashe shi na haƙiƙani. Amma lalle kowane su sun sharing, kamar yanzu mutane suka zo za su kashe abin nan, wannan ya zo ya buge shi, wannan ya abin nan, amma wanda ya final, wanda ya gama da shi, wanda daga shi shine ya kashe shi, kaga shi za a ce. Amma in an tashi sai a ce mi su suka kashe shi, amma ga haƙiƙani wane ya kashe shi. Wannan an kama ɓarawo ne, ana ta dukan shi, wannan shi doke shi, wannan shi kaza, wannan yana zuwa sai ya samu abin nan, ya samu wani ƙila icce ko abin nan, ya mai mugun bugu, ya faɗi kaf guda. Za a ce su suka kashe shi, amma ga haƙiƙani bugun wannan shi ya kashe. Kun gane? Sannan hikima har wa yau ta biyu, Annabi ya yi wannan ga shi Mu'awwaz bin Afra, aka ce domin raf'ul ma'anawiyya, abin nan ya ƙara abin nan nashi. Kun gane? Shi ake ce ma consoler, ake ce mashi ba motivation ba. A'a, idan aka yi abu aka ce waɗanda ba su ci ba aka ba na ɗaya, na biyu, na uku, saura daga na huɗu zuwa 10, ba ana ba su kyauta ba? Consolation prize. To wannan domin ya yi mashi wannan. Idan mutum ya yi ƙoƙari bai samu sa'a ba, ba dariya ake mashi ba, ba discourage ɗin shi ake ba, a yi abin da zai ƙara ɗaga mu abin nan nashi. Kun gane? To shine yawa wannan Mu'awwaz. Har wa yau a cikin fiqhu na wannan hadisi jama'a, malamai sun samu wata ƙa'ida wadda ake cewa ana amfani da ƙarina, wani clue na gane hukunci. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba Allah ya saukar da wahayi ba ya gaya mai ga wanda ya kashe shi, don haka a bawa ne. Annabi bai je ba ya gani. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba balle shi, dan rashin sanin gaibi din shi shi yasa ya ce ku kawo in duba. To wannan ƙarina, clue, ana amfani da shi wajen tabbatar da shari'a. Lokacin da aka samu dispute, zan ba ku misali. Wata rana aka ce mata suna bakin kogi sun aje yaransu lokacin Annabi Dawud da Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud. Sai suka aje yaran su na can, sai kura ta zo, yaran su duka sabbin haihuwa, sai kura ta zo ta ɗauki ɗaya. Sai suka kama rigima, kowace ta ce wallahi ɗanki ne aka abin nan, aka kura ta ce, wannan ta ce ɗanki ne. Aka kai ma Annabi Dawud hukunci. Annabi Dawud ya buga kanshi, yayi tunani, yayi tunani, ya kasa gano waye. Saboda kusan duk haihuwa lokaci guda ne, kuma jarirai ne, wasu alamu na abin nan ba su ƙarasa bayyana ba. Sai shi Annabi Dawud cikin ijtihadin shi, dama ana son alƙali ya ijtihadi, sai ya hukunta ɗan ne ga ita babbat, ya ce ta ɗauki yaron. Me abin nan nashi, saboda ya kasa gane, kuma dole a ba guda. Wannan ijtihadin shi ne. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana idan mutum alƙali ya ijtihadi, yayi ƙoƙari, yayi daidai, yana da lada biyu. In yayi kuskure yana da lada guda. Don haka in alƙali yayi kuskure bai daidai ba, ba a kama shi da kuskure as far as Babu ganganci cikin wannan abin da ya ƙoƙarin. Shi tunanin Annabi Dawud cewa wannan babba ta kai kusan shekarun da yanzu da wahala ta sake haihuwa. Ita kuma wannan ƙarama, kun gane ko? Kun ji hikimar tashi ko? Har yanzu tana cikin ƙurciyarta, za ta iya sake haihuwa. Da Annabi Suleiman ɗan shi ya ji wannan hukuncin, sai ce su zo. Da suka zo, sai ce a samo mashi wuƙa. Ana kawo wuƙa, ya ce a gitta yaron zai abin nan nashi, zai raba shi biyu, dan an kasa gano kowa kowace take da abin. Don haka a raba biyu, kowa shi ɗauki rabi, shi kenan. Wadda ta tabbatar da ɗanta ne ta ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, a bar mata ɗanta ne, na bar mata. Ita kuma waccan babbat wadda aka ba da abin ta ce a raba, a raba, kowa shi abin nan, ya za a ce wai kaza kaza. To a wannan kilo Annabi Sulaiman ya gane cewa wannan rahama da jinƙai da tausayi na uwa yana ga wannan ƙaramar ɗanta ne, kuma ga haƙiƙani ɗanta ne. Mahallin shahid da muka so mu kawo shine ƙarina. Me Annabi Sulaiman ya yi amfani da shi? Wani ɗan kilu ya gano hukunci, to ana amfani da shi ga shari'a. Misali na biyu, Annabi Yusuf, lokacin da Zulaiha ta neme shi suka yi kankankan da mijinta, wa alfa ya sayi da ha ladal bab, ta ce shine ma jaza'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw mi aw azabin ali. Ita ce mai kai ita ce ta yi abin nan, kuma ita ta kawo ƙara. Da aka zo aka kasa gane gaskiya, ce ita ce ta neme shi. Sai muka ji Alƙur'ani ya ce sai shi wanda Allah ya ba ilimi ya ce a duba rigar Annabi Yusuf. Kana qamisuhu qudda min qubulin min dubarin min qubulin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin. In kana qamisuhu qudda min duburin, in rigar shi daga gaba ta yage, to shi yayi ƙarya, ita take da gaskiya, saboda ya neme ta wajen faɗa har ta yaga mashi riga. In kuma daga baya ne, lokacin da yake ƙoƙarin ya ruga ya abin nan ta jawo shi, shi yake da gaskiya. To wannan sai ya nuna mana me ana amfani da ƙarina, kilu na gane hukunci. Ai wannan ba haƙiƙani ga fili yake ba, amma ai amfani da ƙarina aka gano wannan. Ita ake ce ma ƙarina, wani abu wanda zai ɗan baka tips ka gano wani hukunci. Kun fahimci wannan? Yanzu tsakanin ƙila mata ne da miji, malamai suka cewa aka rabu, namiji ya ce kaza nashi ne, ita ta ce a nata ne. Aka babu shaidu. Kun gane? Babu shaidu na gane kaza nata ne ko kaza nashi ne. Yanzu in zinari ne jama'a, da mata da miji an samu rabuwa, ta ce nata ne, shi ya ce nashi ne. Ga ƙarina mafi yawa, duk da cewa namiji yana iya sayan zinari da kayan abin nan ya aje, irin kamar yanzu da ake aje dala don aje kuɗi ko, yana iya saye tunda ana yi, ko yanzu ma wasu suna sayan zinari su aje ko don ajiye kuɗi ko. To amma wani yafi aji cewa an wani ga al'ada wafi aji zinari? To a nan cikin ƙarina da za a amfani da ita ce to wannan naki ne. Kun gane ko jama'a ko? Amma yanzu inda finjali ne na shayi aka zo ta ce nata ne, shi kuma ya ce nashi ne. Kun gane ko jama'a? Mafi yawa wanda suke shan shayi maza, duk da cewa mata na sha, amma abin nan to don amma ga haƙiƙani maza sun fi yawa ga wannan. To don haka ƙarina nan nashi ne.
Don haka ana amfani da wannan tips ko clue wanda za a iya gano hukunci, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da wannan na takobin su guda biyu, an ka kawo kan Abu Jahal, aka fahimci wannan. Haka ana son mai hukunci ya zama yana da basira, yana da kaifin tunani wajen zartar da hukunci. Mutane al'amarinsu yana da matuƙar wahala. Dan shi ne kake ganin alƙalai su wani lokaci delay na hukunci, saboda wani lokaci delay ɗin zai sa wajen bincike a gano da rashin haƙuri na mutum da me da me da sauransu. Da hikimomi, na ba mu labari cikin hikimomi na alƙalai ba da daɗewa ba, baya baya lokacin da akwai sauran daular Sheikh Usman, wani ya zo ya yi claiming ɗin sa ɗin wani da shi ya turke shi, ya ce nashi ne, wancan ce ba naka ba ne. Aka kasa gane gaskiya. Alƙali ya ce to duka a kai su masauki a aji, shi kuma sa a aje shi nan ƙofar kotu, kuma a kyautata musu, a yi musu abinci mai kyau da tuwo haɗaɗɗe da mai da nama wanda suna sa santi kowa sa santi. Amma da aka yi haka, alƙali ce ya saka musu abin nan mutane kowane bayan ƙofar ɗakin shi ko bayan ɗakin shi. Shi dai wannan wanda haƙiƙa ne shi yake da sa, mamaki da rashin irin imani na mutane ya hana mai, an kace ma har ya sare loma ɗaya shi kai ga baki, amma mamaki ya hana mashi irin da mutane ƙiri da muzu, rashin imani. Wannan sa mutum yana ji shi ya san ƙarya shike, shi dubi Allah ya ce wai wai nashi ne, ya aje maluma ya kasa cin abinci. Wanda aka samu yana nan ba yana ji yana mamaki yana ce kai mutane babu imani. Shi kuma wancan wanda ba nashi ba yana ci abinci ya hadda suɗe hannu, ya suɗe hannu ya ce mu ci abinci da daɗi, mun gobe mu taimaka an shi sa. Yana ta subbatu yana ta santi. Kun gane ko? To kaga wannan a shari'a babu shi, amma ijtihadi ne na alƙali wanda shari'a ta yadda saboda mutane da dubious. Kamar da Imam Shafi yake cewa yadda mutane suka canza na dubaru haka ake canza musu abin nan nasu. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da hikima ta gano abubuwa daban-daban. To har wa yau jama'a, cikin wannan hadisi muna iya fahimtar fardu kifaya, kamar da malamai suka ce idan wani yayi aiki na fardu kifaya, to kai in baka yi ba babu laifi. Me fardu kifaya nan? Shine aiki na jihadi na wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son a kashe Abu Jahal ɗin nan. Amma lokacin da Abdurrahman ibn Auf ya ji labari, gashi ga Abu Jahal ya gaya musu, ya bar su da wannan aikin saboda ya san za su iya. Don haka idan wani aiki na fardu kifaya wani ya tsaye da shi, ba sai kun kama abin nan goggoriyo a kai ba, ka je kai wani. Matuƙat ya isa. Dama me ake cewa fardu kifaya? Idan wasu suka tsayu akan wannan aiki kuma ya isa, to shikenan. Yanzu a samu likitoci ga al'umman musulmi fardu kifaya ne. Idan wasu suka tai suka nemi ilimin likitanci kuma likitocin suka zama enough, to saura ba sai sun kama sai sun tafi ba sun yi. Wala la nafar min kulli ta'ifatin liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim. Ko ba haka ba? To don haka wasu sai su ba duka a tare wuri guda ba, kowa ya je likitanci, kowa ko kowa ya je ya zama injiniya. A'a, wasu su je engineers, wasu su je su karanci likitanci, wasu su je su karanci kaza. Haka al'amarin shari'a take, kowa ya zama akwai wata kafa da yake toshewa. Wasu su je su zama malamai, su ne ma ai gaba dan su in su ba su je ba, ai teaching zai iya ma zama farilla saboda su ne malaman wanda za su karantar da likitoci da wa da wa da wa. Don haka akwai hikimomi ƙwarai ga wannan hadisi na kashe Abu Jahal. Lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya kawo kanshi. Da Abdullahi ibn Mas'ud ɗan ƙarami ne, yana ta fama da kan Abu Jahal, ya je kawo ma Annabi. Da Annabi ya ce ta ya duba. Ku duba kuma bakan maganar da Abu Jahal da ya gaya ma Abdullahi ibn Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mai wannan shine Fir'auna ɗin wannan al'umma. Haka Annabi ya faɗa. Wannan ne Fir'auna ɗin al'umma ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal. Ya ɗauki takobin shi yabba Abdullahi ibn Mas'ud kyauta ga wannan aikin da ya yi, takobin Abu Jahal. To wannan kenan. To ina ga muna ƙara ci gaba ko? Wa an makhulin anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam nasaba al-manjaniqa ala ahli at-Ta'if, akhrajahu Abu Dawud fil Marasil wa rijaluhu thiqatun wa wasalahu al-Uqayli bi isnadin da'ifin an Ali radiyallahu anhu. Wannan hadisin Makhul, wanda wannan Makhul ba sahabi ba ne, Makhul tabi'i ne, kuma gashi ya ruwaito ya ce Annabi ya ce. To irin wannan san'a, idan sa tabi'i ya ruwaito daga Annabi ba tare da ya faɗi sahabi ɗin ba, wannan hadisi ana ce mai mursal. Shi kuma mursal yana cikin nau'i na da'ifi, sai yana cikin nau'i na da'ifi. Amma akwai hanyoyin da malamai ke ko da hadisi mursal ne sai ya zama sahihi. Ɗaya daga cikin hanyoyi shine tabi'i da ke ya ruwaito hadisi, a san duk abin da ya ruwaito, ko da ya ce Annabi bai, akwai sahabin da yake ruwaitowa gare shi direct, shine malamin shi, kamar Sa'id ibn Musayyib, Sayyidut Tabi'in. Duk ya ruwaito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, an san hadisan shi daga Sayyidina Abu Huraira ne. Abu Huraira ne abin nan nashi. Sannan shi wannan mursal ɗin ya kasu gida-gida. Na farko akwai mursal wanda ake nufin tabi'i ya ruwaito da Annabi. Kun gane ko? Na biyu, ko sahabi wanda bai rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Annabi ya ce, ko a yi wani abu wanda ba da shi aka tafi ba, kamar yaƙin Badar, wani sahabi ya faɗi abin da aka yi yaƙin Badar amma bai je ba, ko kuma a lokacin da sahabi ne amma ƙaramin sahabi, Annabi ya gan shi ya san shi, amma shi ko da ya tashi bai iya shi da Annabi, kamar Muhammad ibn Abi Bakar. Kun gane? An haife shi a lokacin Hajjatul Wada. In ya ruwaito hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wannan mursal ne. Kun gane ko jama'a ko? Saboda sahabi ne amma bai ga Annabi ba, bai san Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma sahabi ne wannan abin da ya faru baya nan. To shi mursal na sahabbai, idan sahabi yayi irsali, wannan hadisi ingantacce ne, saboda sahabbai dukkan su adilai ne, kuma irin tsananin kiyayewa da suke yi na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dole dai daga wani sahabi suka ji shi. Don haka su kan mursal ɗinsu abin nan ingantacce ne. Mursal na uku shine mutlaq al-inqita. Kun gane? Kawai mai ruwaya ta hadisi ya ce wani daga wani, kuma wanin nan ba su haɗu ba. Malaman hadisi suna ba su suna irin munqati, mawquf da sauransu, amma generally wasu idan suka ce mursal suna nufin duk wani wanda ya rawaito hadisi ga wanda ba su haɗu da shi ba, akwai wani tsakiyar su. To duka waɗannan anwa'u da'if ne, sai dai na sahabbai, kun gane ko, wanda shi a sahabbai adilai ne, don haka marasil ɗinsu dukkan su ingantattu ne. To don haka wannan hadisi ko da isnadin shi da'ifi ne, qawaid na shari'a, principle na shari'a sun tabbatar da wannan al'amarin ya halatta. To kai kan me hadisin yake cewa? Makhul yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya saka manjaniku ga mutanen Ta'if. Kada ku manta, at-Ta'if su ne waɗanda suka jefi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ina in ka je Ka'aba za ka gani gehen Ka'aba ana Ta'if Ta'if masu mota. Muna ji ko? Gari ne ba da nisa, musamman yanzu da ya zama duniya ta ɗinki. Yanzu Ta'if ma kamar ta zama wata unguwa. To lokacin da aka je yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaye su. Muna ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zagaye su. An ce kwana 20, sun ce kwana 30, kwana 40, duka ruwayoyi sun zo da wannan. Bai shiga ba, amma an zagaye su, babu shiga babu fita. Still dai suka yi nace suka ƙi fitowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aka kawo manjanik. Wannan manjanik wani abu ne ake yi da bindo, sai a sa dutse ƙato, a samu majiya ƙarfi waɗanda za su juya, za su juya, sai ce fat, kamar da kasan bindo irin wannan. To shi wannan za a sa turaku ko na ƙarfe ko na katako gefe gefe, a sa katako tsakiya haka, sai a aza wannan dutsen. Da sun juya sun juya, kun gane ko? Sai ya harba ya tafiya abin nan ya je ya ɓanna. Kamar yanzu shine irin me modern to ko gilashin kof ake ce mai komi, wanda zai ke jefa abu da ƙarfi. Wannan manjanik, in ba ku manta ba, a kissar Annabi Ibrahim, ai shine shaiɗan ya ba su labari, ya ba su a dubara da za a jefa Annabi Ibrahim. An hasa wuta ta yi zafi, wa zai iya jefa Annabi Ibrahim cikin wuta? Shaiɗan ya zo akan siffar mutum ya ce ai ga yadda za ku yi, ku sa manjani ku sa shi, maimakon dutse ake sa a juya juya sai a harba shi daga nesa. To Annabi ya sa manjani. Wannan me yake nuna muna? Ashe na farko ya halatta lokacin da ba a iya shiga ga wuri kuma akwai buƙata ta abin nan, dan idan aka ci gaba ba a san abin da zai faru ba, to ya halatta a jefa makami yayi kan mai uwa da wabi. Amma kada ku manta, an hana kashe yara, an hana kashe mata, an hana kashe tsofaffi. Wannan sai ya kawo ƙa'idan mu ta cewa za a duba maslaha biyu da ɓanna biyu. Duk da cewa ba a kashe su, idan ya zama turka-turka, ya zama abu ba a iya yin shi sai an hau wata ɓanna, to sai a hau ɓannan matuƙar ba ta kai ga maslahar da za a samu ba. Mun yi ta ba da misalai ne abubuwa da dama. Kaga wannan manjanik idan ya je kila ya faɗa ma mata, kila ya faɗa ma yara, ko ba haka ba? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba maslaha. To wannan shine ma'anar da yake magana ta cewa an sanya manjaniƙo ga wannan mutane. To har wa yau, kamar da muka ce na maslaha, da yawa wannan al'amarin ko a modern usage namu, application namu, za mu ga abubuwa da yawa waɗanda ya halatta. Yanzu misali, an je yaƙi, an suka ɗauko suka yi garkuwa da musulmi, ko irin yadda 'yan Boko Haram suke wannan. Kusa cikin abubuwan da ya kawo turka-turka na matsalar Boko Haram, abubuwan da waɗannan 'yan so-called human rights maƙaryata da duniya suna ɗaure maƙarya gindi, ana kashe mutane, shine su ce ba a yaƙin ƙare dangi, akwai mutane waɗanda babu abin nan na ba su ce ba su ji ba su gani ba, don haka kada a kai musu hari. Wannan duk cikin abubuwan da ya kawo setback na al'amarin yaƙuƙukan da ake yi nan na 'yan bandit ne da me. Kun gane ko jama'a ko? Yanzu da a ce misali lokacin da aka kama 'yan Chibok ko me, an shiga kama na kama wanda zai Allah ya kaddari da ran shi a murƙushe su, da an gama da su. Yanzu ko su 'yan bandit abubuwan da ake faɗa kenan. In an ka zo su gwamnoni da su kwamandodi, kada a ce a kai su hack ce ko me na cewa sun abin nan sun yi sun kashe mutane.
Sai ka gani ana ta ba su dama. To idan maslaha ga ƙayatar musulunci, ko da musulmi arna suka yi garkuwa da su, kuma aka fahimci cewa idan aka ƙyale su, na farko za su kashe musulmin nan, sannan kuma su zo kawai kariya ce suka yi ta hikima, to sai a haɗa da su ma a kashe su. Akwai lokacin da zai halatta haka nan, saboda ba za a rayu ba. Ba mun kawo misalin da akwai kana ji kana gani matuƙin jirgi na ruwa ya ce ku yi haƙuri, wallahi mun zan zubar da ku. Ko ba haka ba? Jirgi ne ya ɗauko mutum 3,000 yana zai nutse fa. Expert suka ba da cewa a rage mashi nauyi, a ɗaya a zubar da mutum 500. Kuna ji kuna gani zai zubar da ku, zai nutsar da ku. Ba musulmi ba ne, ba rayuwa ce ya kashe ba. Amma saboda me? Saboda maslaha, saboda wasu su rayu. Wannan ya kamata ko a yaƙuƙuka a duba yanzu waɗannan 'yan bandit da ake cewa wai kada a yaƙin ƙare da mutum nawa suka kashe. A shiga da matansu da yaransu duka a kashe. Ai shi ake cewa suna tare da matansu da yaransu. Sunan da suka kashe mutum nawa suka kashe yaransu da mi da sauransu. Sannan ba tare da goyon bayan matansu da yaransu ba. In an kai an ka murƙushe su an gama. Gobe wani bai taso, amma kullun yanzu saboda wannan damar da ake ba su, kullun recruiting suke. Kullun recruiting suke. To wannan kenan. Allah ya samu dace. Wa ana Anas radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala Makkata wa ala ra'sihi al-mighfar, falamma naza'ahu ja'ahu rajulun faqala ibnu Khatal muta'alliqun bi astar al-Ka'aba faqala uqtuluhu, muttafaqun alayhi. Wannan hadisi wanda Sayyidina Anas khadimin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya rawaito, Allah ya ƙara mashi yarda, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka. Da ya shiga Makka, a kan shi akwai hullar kwano. Wannan dai hullar kwano ita ce migfar. Jiya jiya ko wani ke tambaya ta, kai ne ko? Hullar kwano da ake sakawa, wai me amfanin ta ga mashin? Gane mu? Mai yawa masu gangancin nan, 'yan masu kai abinci ɗin nan, su masu yawo da mashin nan ko ga ɗin mai yawan su ganganci suka yi, ba sai mashin ba. Mutum ne kawai dai ya kasa, ya bai samu aiki ba, kawai a miƙa mashin shi ta gudu da shi. Shi shiga nan, shi shiga nan, shi kashe kanshi. Da yawa sai ga sun kashe kansu. Mai yawa su suna sa saboda dokar su ce. Amma munan masu mashinan mu wanda suke zuwa cirani ba su, babu ruwansu. Duk wani protection da ake abin ba su yi. Kuma ga mugun ganganci. Sai ya hito daga ƙauye ya ɗauka ganganci da mashin shine wayewa. To almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shiga Makka a fatahu Makka, an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je a shekara ta 8 bayan ya hijira. Allah ya ba shi damar buɗin Makka, inna fatahna laka fatahan mubina. Shekara ta 8 a cikin azumi, lokacin azumi yana 20, azumi yana 20. Wannan azumi na 21 har zuwa ƙara azumi Annabi bai yi su ba a matsayin shi na matafi. Kun gane? To bai yi su ba, ya aje, in ya dawo ya ranka ko? Man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya ko yana akan hali na tafiya, ya ƙirga kwanakin da ya misin, in ya dawo ya ranka, ya rama. Kun gane ko jama'a ko? To almuhim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sanye da hullar kwano. Kun ji wannan? Lokacin da aka zauna aka abin nan a ranar wannan fath Makka din, lokacin hantsi, sai wani mutum ya zo ya gaya ma Annabi, ya ce Ibn Khatal, wani Ibn Khatal ɗin nan. Mun gane ko? Ana ce mai Abdullahi ibn Khatal. Ga ya can ya maƙalƙale da sitarar Ka'aba, riga ta Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam faqala, Annabi ya ce uqtuluhu, kashe shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo fatuhu Makka ya faɗi mutane guda huɗu, ya ce ko da sun maƙalƙale da rigar Ka'aba, lalle a kashe su, su kan ba za a yafe musu ba.
Saboda Annabi lokacin da Allah ya mai buɗin Makka ya ce duk wanda ya shiga gidan wane da gidan wane ya aminta, duk wanda ya shiga gidan shi ya rufe ya aminta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kashi da wahal da shi da azabtar da shi da suka yi, jama'a, da takunkumin tattalin arziki da aka sa musu, aka samu Bani Hashim ba a saye gare su, ba a sayar musu shekara 4, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe musu. Amma waɗannan mutane huɗu su kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko sun makalkale da rigar Ka'aba a kashe su. Kowane su akwai particular matsalar da ta faru da shi wanda bai yi a yafe mashi, ya zama izna, ya zama darasi. Shi wannan Ibn Khatal ya musulunta, da ya yi hijira je Makka, ya je Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa shi da wani su tafi wajen ansat zakka, sadaka. Sai suka samu matsala da wannan khadimin shi cikin abin nan na tumakin da aka karɓo, ya ce yanke guda ya dafa mashi. Kuma hadimi ya san baka da dama, sai an dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam za a, ko ba haka ba, yadda ya ƙe mashi abin da ya ƙe dafa mashi abincin da ya so ya dafa. To yana da fushi shi Ibn Khatal, sai kawai ya kashe shi. Ya rugo, ya san in aka dawo gida, in aka dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya yi kisasi, sai ya ramo ya kashe shi. Sai kawai ya kama hanyar Makka ya koma ya yi ridda. Kuna jin wannan? Kun ga ya kashe shi? Wanda ya kashe wani za a kashe shi. Na biyu ya yi ridda, wanda ya ridda ko shi kisa ne. Na uku bai tsaya nan ba, ya samu mawaƙiya guda biyu kullun cikin waƙa suke wa Annabi, suna yin zambo, suna zagi Annabi. To wannan ɗaya daga cikinsu ne, wannan guda huɗu. Don haka ana shigowa ya gani Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi fatuhu Makka, konkarin na Makka. Don haka wa man dakhalahu kana amina, duk wanda shiga harami ya zama amintacce, ba a kashe shi. Ya je ma dan ƙara samun aminci ya makalkale da rigar Ka'aba, Annabi ya ce aje a kashe shi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wani annabi da Allah ya halatta ma ya buɗe ma wannan restriction da aka sanya na ba a kisa a cikin harami sai ni, ko ni ɗan wani lokaci ne na safe daga lokacin hantsi zuwa la'asar. Allah ya ɗaga wannan, aka lifting ɗin wannan restriction. Kuma Annabi ya ce an buɗe min kuma ba ta halatta da wani har ila yawmil qiyamati. Ka'aba, haramin Makka, yana nan a matsayin shi harami, wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shige shi amintacce ne. Ko dabba ce ka hadda shukar da take ciki. Amma wanda ya ta'addanci ya shiga domin ya ɓoye, za a musguna mashi, za a ce abin nan nashi domin ya gaji dole ya fito. Zan babu abinci, babu mai da sauransu. Kun gane ko? Har wa yau idan wasu suka arna suka kawo yaƙi, kuna cikin abin su ma a yaƙe su. Dan idan suka san cewa wanda cikin ko kashe su za ku yi, in suna cikin harami ba za su yaƙi ba, za a bari sai mutane sun zo nan a halaka su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai aka halatta ma wannan. To shi ma wannan hadisi akwai darussa ƙwarai akan shi. Cikin darussan da za mu iya fahimta, wannan Makka Allah ya girmama ta, ya darajanta ta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ma yake cewa inna Allah habasa an makkata alfil. Allah ya kange giwa lokacin da Abrahata daga ƙasar Yaman ya zo ya yami ya rusa Ka'aba. Allah ya aiko fa arsala alaihim hijaratun min tin. Mun gane ko? Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Aka halaka su. Wa sallata alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal mu'minun. Allah ya saka ikon shi, ya ba da dama ga manzon shi da mu'minai da suke tare da Annabi. Annabi ya ce wa innaha lam tuhul li ahadin qabli, bata taɓa halatta ga wani na ba a bashi wannan damar a yi lifting ɗin restriction ɗin nan. Wa inna ma ahallat li sa'atin min nahar, an halatta min, an yi min lifting ɗin wannan restriction wani ɗan lokaci na rana daga bayan fitowar rana har zuwa lokacin la'asar. Wa innaha lan tuhulla li ahadin ba'di, ba ta sake halatta a ɗauke ma wani restriction har abada, har duniya ta tashi. To don haka babu wani wuri da ya kai darajar wannan harami na Makka. Amintacce ne, ko a lokacin jahiliya suna girmama wannan. Nan aka ce Annabi lokacin da ya shigo, ya shigo da hullar kwano. Me yake nuna? Yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoro? Amma shi protection, alwaqaya, Musulunci ya yadda ka ɗauki protection, saura ka bar ma Allah. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam mun gani a yaƙoƙokan shi yana sa silke, sahabbai suna sa silke, amma shi ya nuna cewa ba su yarda da Allah ba. Don haka ana son ka sa protection, saura sai ka bar ma Ubangiji. Amma bai yiwuwa ka yi kwancin ka ka ce baka ɗauki wani mataki ba. Je a karatunmu na bega mun yi bayanin wannan ƙwarin gaske. Wani ya zo da taguwar shi ya ce, ya Rasulullah, in ɗaure ta ko in bar ma Allah, in yi dogara ga Allah? Annabi ya ce ka ɗaure ta sannan ka bar ma Allah. Don haka in ana sanyi, je ka saka suwaita, to shine waƙaya. Rigakafi in ana yi, ka yi duka abin nan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hullar kwano domin ko da aka yi idan faɗa abin nan, kada a abin nan nashi. Kun gane ko jama'a ko? Wannan shi ake ce wuƙaya. Kuma wuƙaya baya kore tawakkul, bal ma yana nuna tawakkali ga Allah cewa komai na iya faruwa. Kun gane? To haka wannan ɗaya daga cikin abubuwan da wannan hadisi ke karantar da mu, cewa a ko da yaushe mutum ya ɗauki a me ke da suna, ya ɗauki izina. Haka yau a cikin wannan hadisi za mu iya fahimtar cewa ashe yana halatta a shiga Makka ba tare da ihrami ba. Da wasu malamai sun tayi akan cewa duk ka shigo Makka to lalle sai ka yi umra. Mun gane? Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya shiga bai shiga da ihrami ba, saboda wanda yake ina aka gane bai shiga da ihrami ba, wanda ya shiga da ihrami bai sa hullar kwano. Ashe ana iya shiga domin wani purpose. Yanzu wanda kila ma'aikata ne na wanda suke aiki a ko kawo ruwa, a ce duk wanda ya shigo sai ya je ya yi umra sannan ya dawo ya ci gaba da aikin shi. Kila a rana zai shiga so biyar. Ɗan taxi, wani ɗan taxi daga Jidda zuwa abin sai ya zuwa biyu ko uku ga yini, ko ba haka ba? Don haka ba wajibi ba ne, amma wannan shine mafi mahimmanci. Duk ka zo in ba wani uzuri ka yi umra, ka shiga da ihrami ko na umra ko na hajji. Mun fahimci wannan ko? Ta a wannan kenan. Ina ganin ya kamata mu lokaci ya go mu dakata nan. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe shi, ka gafarta muna. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.